Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da Juma'a, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya. Alkhairan da a cikin wannan Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sada mu da shi. Shirin komi kankanta shi, Allah ya nisanta mu da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Shugabannin ƙasar masu albarka, Général d'armée Abdurrahman Tchiani da shi da mukarabban shi FDS, malumman mu na Nijar waɗanda suke ta addu'o'i ko da suke ta alƙunutu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya saka muku da alheri. 'Yan Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'o'i ko da yaushe, kamar yadda shugaban ƙasar mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni da cewa a zayyana addu'o'i ga ƙasar Nijar. Ɗan Nijar ya haɗa kanshi da ɗan Nijar domin mu zama tsinciya guda maɗaurin ki ɗaya. Mu raba kanmu da magunguna irin na siyasa. Babu siyasa a Nijar. Yau Nijar abin da take nema shine mu zama tsinciya guda maɗaurin ki ɗaya. Mu zama waɗanda muke da magana guda. Abin da ya kamata gare mu shine, 'yan Nijar, kullun mu yi ƙasar mu fata na alheri. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu. Shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée, kamar yadda kullum ya tashi yana fatan ƙasar Nijar ya ga ta ci gaba. To mu ma 'yan Nijar mu raba kanmu da magunguna na siyasa ko na wani rarrabuwar kawuna. Duk waɗannan da kuka gani suna ƙasashen waje suna turo muku da false information, kama labarun ƙarya ko magana ƙarya, a ce ayi kaza ayi kaza don su rarraba muku kanu. Ba wani abu suke so ba, su raba kanun 'yan Nijar ne, su kawo magunguna na ƙarya kamar irin su Sahanan, kamar irin su Mai Dalili, kamar irin da sauransu, waɗanda suka gudu suka bar ƙasarsu, suna kira mu ƙasar shirin. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ganar da su in masu ganuwa ne. Idan ba masu ganuwa ne ba kuma, Allah ya nisanta 'yan Nijar da Nijar da shirinsu. Shugabannin ƙasar masu albarka, Allah ya ba ku nasarorin da kuke nema ko da yaushe. Tun daga Général d'armée Abdurrahman Tchiani, Général d'armée Assimi Goïta, Capitaine Ibrahim Traoré, waɗannan shugabanni gwarajen Afirka, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Kun fito kun ci mutuncin Ibrahim Traore, kin ƙasar Burkina Faso. Alhali maganar da Ibrahim Traore ya yi yana da gaskiya. Mutum 50,000 zuwa 60,000 ake kiyasin sun shiga ƙasar Spain, kuma dukkansu 'yan ƙasar Maroc ne. Mutum 50,000 zuwa 60,000 ɗaya rana suka shiga ƙasar Spain. Waɗannan matasan kowa ya sani me ya kai su ƙasar Spain: neman aiki, abinda za su rufa kansu asiri. Yau malumman Najeriya sun fito suna yaƙar Ibrahim Traore akan ya yi magana ya ce dole ne a buɗe masana'antu a cikin ƙasa, saboda ba masallacin ne ake da buƙata ba, ana da buƙatar masana'antu saboda a kare matasa da zaman banza da kuma shiga ta'addanci. Maluman Najeriya sun ɗauko wannan bidiyo kin, babu irin fasarar da ba su yi mai ba, babu irin cin mutuncin da ba su yi mai ba, babu irin ƙasƙantawa wadda ba su yi mishi ba. Su kuma mabiya waɗannan malumman munafukai, saboda su suna jakkai mabiyan nasu, ba su gane da cewa waɗannan malumman ba malumman banza ne, kwangila ce suke ɗaukowa daga Saudiya. Yau wanga al'amari da ya faru ƙasar Maroc, shi ɗaya ya kamata ya buɗe ma ɗan Afirka ido, ka gane kai waye, miye matsayinka. Mutum 50,000 zuwa 60,000 da suka shiga ƙasar Spain, dukkan su ƴan Maroc ne. Baƙar fata ko guda ɗan Afirka babu a cikinsu, ko guda. Ga bidiyon na azama, kuma akwai bidiyo kan da yawa suna yawo saman réseaux sociaux tun bisa ke gajiya da aka saki labarin har kawo yanzu, ban ga baƙar fata ko guda cikin wannan bidiyo kin ba. Alhali kuma akwai ƴan Nijar a Maroc da ke so su shiga Spain, akwai ƴan Mali, akwai ƴan Burkina, akwai ƴan Cote d'Ivoire, akwai ƴan Najeriya, akwai ƴan ko ina har Senegal sa su shiga ƙasar Spain, amma an hana su. Wasu suna mutuwa saman waya, wasu na mutuwa cikin ruwa, wasu ana hallaka su ta dalili da su shiga Spain. Amma Maroc ta hana waɗannan matasan shiga Spain, ta hana. Amma ƴan ƙasar ta da suke buƙatar su shiga ƙasar Spain, mutum 50,000 zuwa 60,000, duka gidajen tashoshi na Europe sun wallafa. Ba wai abu ne wanda mun ka kidaya ba, mun ka ce muku ga abin da adadin suka shiga. A'a, su suka kidaya abubuwan su, suka ga adadin suka shiga, kuma duk 'yan Spain ne.
Matasa ne daga 'yan shekara 15 kai har 'yan shekara 2 kana samu, da mata da maza. Amma baƙar fata ku ƙin Afirka an hana muku shiga, an hana ma duk wani baƙi, an hana mai shiga. Duk cikinsu babu baƙaƙe waɗanda suka shiga, duk cikinsu babu baƙaƙe. Kuma ƙasar Maroc da sa hannunta ta buɗe waɗannan mutanen hanya don saboda shiga ƙasar Spain, amma ku baƙaƙe an rufe muku hanya, an hana ku shiga. Da Ibrahim Traore ya fito ya nuna cewa ba masallacin ne muke buƙata ƙasashen mu ba, abinda muke buƙata masana'antu, ya za a yi a koya matasan mu aiki saboda su zauna a cikin ƙasar su, yi aiki a cikin ƙasar su, biya ma kansu buƙata cikin ƙasar su. Su waɗannan malumman da ƙiƙƙai wanda ba ilimin gare su ba, Saudiya ce dama ga amfani da su da sauran ƙasashen Laraba su zaka su gurɓata matasan mu tunani. Sun ɗauko wannan magana sun jujuya ta, suna ɓaci, suna tsinuwa, har wani malami sakare daƙiƙi wanda bai san aikin da shike ba yana magana zai yi ma Ibrahim Traore alƙunutu saboda kan mulkin shi gama lafiya. Ga matsaloli can gare ku arewacin Najeriya, ƴan ta'adda sun addabe ku. Ba mu taɓa ganin ɗaya rana malami guda ya yi wa'azi ba ya ce za a yi alƙunutu saboda ƴan ta'addan nan Allah ya hallaka su. Ba mu taɓa gani ba. Amma wanda ya fito cikin ƙasar shi, ƙasar Burkina ba ƙasar Najeriya ba, yana so ya kare al'ummar shi da matsalar ta'addanci, yana so ya kare al'ummar shi da matsalar talauci, ya kare al'ummar shi ga sun biya ma kansu buƙata, shine za ku mai da idon ku kanshi kuna dibin ku yaƙi shi. Kuna zancen cewa ya zo ne ya yaƙi da addinin musulunci, dama shi bai son musulunci dan saboda ya hana a yi sallah saman hanya. Ku in ba da kuke da ƙiƙƙai ba, malaman Najeriya yawancin kun ba da kuke da ƙiƙƙai ba, ta ne za a yi hanya an yi ta ne don hucewa al'umma, zirganiyar al'umma? Ba a yi hanya don sallah ba, an yi hanya ne don zirganiyar al'umma kai da komowa. Ta ne za a yi kai malami a barka kai sallah saman hanya? Aza kuke na irin Najeriya ne yanda shugabannin nan ba su damu talakawa ba, ba sun ciwon talakawa ba, a je cikin masallaci a kashe al'umma, saman hanya a kashe al'umma. Ku aza kuke yi duk ƙasa ta Afirka haka nan ne? Ba haka nan ne ba. Yana da gaskiya a hana sallah bisa hanya, ba a san wanda zai fice da mota ba ko wanda zai fice da wani abu da zai cutar da waɗannan mutanen. Yanzu an ka kashe su ko kuma wani mota ta taka, sai a ce a'a, ai gwamnati yana gani ya ƙyale, kuma ya fito ya maganta ya sa doka, kuma an ce a'a, abin da ya laifi ne. Ya kuke so a yi? Dama ƙyan Afirka baƙaƙe ana ɗaukan marasa hankali, sai muka samu malumma marasa hankali da tunani sun zaka suna farraka al'umma. A kai mutum 1000 ƙasar Saudiya su koyo ilimi, alhali a nan Afirka muna ganin masallacin nan sun yi muna yawa. Muna ganin yau duk kowane unguwa za ka da masallaci biyar, shidda, alhali su ƙasashen Larabawa a unguwa sai ka gama unguwa biyu zuwa uku kafin ka samu masallaci guda. Unguwa biyu zuwa uku sai ka gama su sannan ka samu masallaci guda. Amma mu a Afirka ƙasashen mu, unguwa guda ka sami masallaci biyar. Ko ana tunani daidai ne? Su je su koyo rarrabuwan kanu su kawo ƙasashen Afirka su watsa. Wanga ya ce dan ɗariƙa ne, wanga ya ce shi ɗan izala ne, wanga ya ce shi ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, duka a rarraba kanun matasa. Duka kuma gwamnatocin suna gani su sa ido. Mu in ba ƙasar Burkina da ta hito ta yi wannan tsarin ba, ƙasar Afirka, ƙasar Nijar muna buƙatar irin wannan tsarin inda mu samu. Amma me shugabannin ba za su yi ba, ba za su yi ba, saboda shi ɗaya ne zai kawo daidaito da addini, daidaito da al'umma. Kuma masallacin ne sun yawa, malumma masu bambancin aƙida sun yawa, littattafan da ake karantawa bisa ka'ida ba sun yawa. Komai na Afirka ba mu yi irin na mutane, komai babu, babu abu ko guda wanda muke na mutane. Milki ƙyan Afirka ba irin na mutane muke yi ba. Karatu da ake yi na boko ba irin na mutane muke yi ba. Karatu da ake yi na addini ba irin na mutane muke yi ba. Babu wani abu wanda zaka samu ɗan Afirka wanda shi ke irin na mutane, babu shi, babu. Matasan mu da sun shiga duniya, matasan mu sun je neman kuɗi, matasan mu sun je neman ilimi, matasan mu sun je abu dai iri daban-daban sun je nema, saboda ni babu abin da ke gare mu. Yau wanga abin da ƙasar Maroc ta yi baƙaƙen fata dai izina ce, buɗewa ido ne ga ɗan Afirka. Sun tura nasu mutane sun shiga Turai su nemi kuɗi. Mu namun da suka je ƙasar Maroc, wasu sun samu shekara 5, wasu sun samu shekara 6, wasu shekara 7, suna so su shiga cikin Turai, an hana su shiga. Amma nasu ɗaya rana da suka yi niyyar shiga an bari sun huce. Su waɗannan an bar su, in suna so su mutu, in suna so su yi rashin lafiya, in suna so yunwa ta halaka su, babu abin da ya shahe su da su. Amma yau in wani shugaban ƙasa ya fito ya ce a'a, ku Larabawa da za ku kai mana taimako na masallacin ne, ba shi muke buƙata ba, matasanmu da ke zuwa ƙasashen ku neman aiki ku ne musu walakanci, Gina mana masana'antu a cikin ƙasarmu, waɗannan matasan su bar tahiya can waccan ƙasar da kuke musu wulaƙanci. Ba su son wannan maganar. Yau duk wanda zai kai muku masallaci a ƙasar ku, misali ƙasar Niger, nan kwanaki ai an ce Algeria za su buɗe University Islamic ko? Wannan University Islamic kin inda ta kuke a buɗe makaranta wadda za a koya matasan mu aiki, wallahi Algeria ba za ta yi ta ba. Ba za ta yi ta ba, ba za ta yi ta ba. Ta san wannan makarantar da za ta buɗa muku na karatu ne, wanda karatun ba zai ciyar da ku gaba ba, ba zai ciyar da al'ummar ku gaba ba, ba zai kawo muku wani abu ba sai tashin hankali, saboda rabuwar kanu kawai zai kawo. Ta ne za a yi mutum ya yi karatu, yana da ilimi, amma bai da sana'a yi? Sata kuke so ya yi ciyar da iyalan shi ko ta'addanci? Kenan dole ne sai ya kauce hanya. Da shi muke son mu shugabannin nan su rinka fita yawon duniya. In an baka matsayin minister, zan rinka fita yawon duniya, kanka ya waye. In an baka matsayin DG, in an baka wani babban matsayi na ma'aikaci, kana ɗaukar jika 500, kana ɗaukar miliyan 1, rinka fita yawon duniya. In ka samu hutu, kanka ya waye, ka gani duniya yadda ta ci gaba. Amma yawanci duka suna zauna a cikin Niger. Ma'aikaci ka fara aiki har ka je retraite, baka taɓa ƙetar iyaka ta za a yi kanka ya waye, ka san duniya ta yi nisa. Wallahi duniya ta yi nisa. Ni in ga Niger yanda muke ciki, halin da muke ciki, abin yana ban tausayi, yana ban tausayi. Har shugaban nan namu, har talakawan namu, kowa yana ban tausayi, kowa. Saboda duniya ta yi nisa ta bar mu, duniya ta yi nisa ta bar mu. Allah samu gani.